من يهده الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بانك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yammacin Juma'a wanda shine 20 daidai ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, daidai da 9 ga watan 1 watan Januwari karandan Bature 2026. Muna ƙara yabo da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci na Usman bin Affan, masallacin Sallama biyu a cikin wannan gari na Obajana, ƙaramar hukumar Lakwaja, jihar Kogi a tarayyar Najeriya. Kamar yadda sanarwa ya gabata cewa ɗaya daga cikin malamanmu zai kasance tare da mu a wannan gari tsawon kwanaki 2 zuwa 3 insha Allah ta'ala, domin gabatar da daura na ilimi ga ɗaliban ilimi. Musamman malam zai tattauna kan abin da ya shafi ilimi na hadithi. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ma malam jagoranci. Littafin da za a karanta da abin da karatun zai fuskanta za a ji daga bakin malam insha Allah ta'ala. Shawaran da muke so mu ba ƴan uwa mahalarta, don Allah, duk wanda yake kusa gaba gaba nan, in wani uzuri ya kama za ka tashi, don Allah ka fita kawai ba tare da sai ka ɗauki hankalin malam ba. Idan kana da uzuri na amsa waya ko ana kiran wayanka, ka sa a silent da Allah. Kun ga muna ɗauka kuma masu fa'idantuwa da karatun suna da yawa. Idan kana da uzurin da za a riƙa kiran ka, wayanka ya zama yana silent ko kuma vibration, da an kira sai ka je waje ka amsa. Sannan maganar tattaunawa ana karatu, wannan ya magana da wannan, wannan ya gana da wannan, shi ma muna fatan yan uwa su ɗan takaita shi don girman Allah, saboda mutunta ilimi da kuma wato mutunta masu ilimi. Allah Maɗaukakin Sarki ya malam jagoranci. Abinda za a karantar da mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon fahimta da kuma aiki da shi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi, bismillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi bisa wannan gabatarwa da duba da yanayi na lokaci, ba sai na yi dogon shimfiɗa ba dangane da abin da ya tara mu. Kamar yadda ake gani, wannan daura za ta gudana ne a cikin wannan littafi na Ƙasabu Sukar Nazmu Nukhbatul Fikr, wanda wannan littafi a nazam ne ba nasar ba ne ba. Tsarin rubutu ya kasu gida biyu. Akwai rubutun da yake nasaru, da aka ce annasar shine rubutun da zai zama rubutun zube ne, shine mafi yawan littattafai da muke karantawa. Akwai annazum, shine ya zamanto rubutu a waƙe. Abin da ya zamanto na waƙa shine annazmu, abin da yake na rubutun zube shine annasar. So wannan rubutu ne wanda yake na tsari na annazum, wanda yake a waƙe ne, baituka ne aka yi dangane da abin da ya shafi ilimi na hadisi, wanda ainihin littafin da aka waƙe littafi ne na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani mai suna Nukhbatul Fikr, Nukhbatu al-Fikr na al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, wanda malami ne da ya rasu shekara ta 852 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zamanto saboda fa'ida na wannan littafin da albarkar da Allah ya sanya a wannan littafin da yi wannan, kamar da kuke gani, shine Abu Ibrahim Muhammad bin Ismail Al-Amir As-San'ani, wanda malami ne da aka haife shi 1099 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rasu shekara ta 1182 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine za mu yi ƙoƙari wajen mu ga cewa mun karanta wannan littafi nasa a gurguje domin sanin wani ɓangare na daga ilimin hadisi, wanda fa'idar sanin nasa shine tankaɗe da batacce ba. Wannan shine thamara ko fa'ida na sanin wannan fanni ko sanin wannan ilimin. Su zami abin a gurguje ne saboda baitukan suna da yawa, ya kai baiti 203. So kuma muna da zama ne guda uku. Yanzu gashi awa 1:30 muke baya, insha Allah ta'ala za mu A amsa tambayar gwargwadon iko da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Zan karanta wannan, sannan sai mu zo mu fassara shi. Abin da yake da buƙatar ƙarin bayani kuma ga allo, in Allah ya sai mu amfani da shi. يقول المصنف رحمه الله تعالى: حمدا لمن يسند كل حمد إليه مرفوعا بغير عد، متصل ليس له انقطاع، ما فيه كذاب ولا وضاع. ثم صلاة الله تغشى أحمد وآله وصحبه أهل الهدى. وبعد، فالنخبة في علم الأثر مختصر، يا حبذا من مختصر، ألفها الحافظ في حال السفر، وهو الشهاب بن علي بن حجر. طلعتها يوما من الأيام فاشتقت أن أودعها نظامي. طلعتها يوما من الأيام فاشتقت أن أودعها نظامي، فتم من بكرة ذاك اليوم إلى المساء عند وفود النوم، مشتملا على الذي حواه، فالحمد للرحمن لا سواه. مالك حمدا لمن يسند كل حمد, godiya ta tabbata ga wanda ake jingina masa dukkanin godiya. Shine wa? Shine Allah. Ilaihi marfu'an bi ghairi addi, zuwa gare shi ne nake daga wannan godiyar, bi ghairi addi, ba tare da lissafa godiyar ba, mana godiya mara adadi. Muttasilun, wannan godiya tana saduwa zuwa ga Allah, laysa lahu inqita'u, ba ta da yankewa, ma fihi kadhabun wala wadda'u, babu makaryaci a ciki, babu mai kirkire-kirkire a cikinta. Lafazi na malam a tsarin da ina wannan godiya ya yi amfani da wasu lafuza na malaman hadisi. Ya yi amfani da lafazi na as-sanad, ya ce me? Yusnadu ko? Shine hamdan liman yusnadu. Sannan ya yi amfani da lafazi na me? Al-marfu'. Sannan ya yi amfani da lafazi na muttasilun, ya yi amfani da al-inqita' da kuma kadhabun da kuma wadda'u, wanda duk wannan a ka'ida bai kamata a same su ba. Amma saboda me? Malai gwada mana cewa wannan littafin da za a karanta littafi ne na hadisi, sai amfani da tsarin godewa Allah da zai yi, sai amfani da wasu daga cikin me nau'ika na hadisi waɗanda za mu karanta su a nan gaba. Ice wa ba thumma salatullahi tagsha ahmada, salatin Allah subhanahu wata'ala ya sadu ga Ahmada, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin sunayensa kenan, wa alahu da kuma alayensa, wa sahbahu da sahabbansa, ahlal huda, ma'abota shiriya. Wa ba'du, bayan haka, fannukhbatu, ita wannan littafi na an-nukhba fi ilmi al-athar, littafi na nukhba da muka sani na al-imam Ibn Hajar da na faɗa ɗazu, yayi shi ne fi ilmi al-athar, dangane da ilimi na al-athar. Idan aka ce al-athar, muradif ne na al-khabar, muradif ne na al-hadith. Zaka ce al-athar, al-athar yana zuwa da ma'ana na al-hadith, yana zuwa da ma'ana na al-khabar. Da aka sai ce nukhba a fi ilmi al-athar, an yi ta ne dangane da ilimin hadisi, mukhtasarun, takaitaccen littafi ne. Ya habbaza min mukhtasar, madalla da wannan takaitaccen littafi. Lafazi na habbaza, lafazi na almadahu, asalinsa habba da kuma mai zani. Amfanin da ake da shi shine in za a yaba abu sai a ce ya habbaza Muhammadu, ai kamar ka ce madalla da wa? Da Muhammad. Ana fahimta. Allafa al-hafiz fi halis safar. Al-hafiz ibn Hajar yayi wannan littafin ne a yayin tafiya. Ibn Hajar yana cikin halin tafiya sai gabari ya rubuta littafi na Nukhbatul Fikr. An fahimta. Kuma abinda ɗaya daga cikin abokan Ibn Hajar ya faɗa cewa Ibn Hajar ya rubuta Nukhbatul Fikr a rana ɗaya ne. A rana ɗaya Ibn Hajar ya zauna ya rubuta Nukhba. Sai ya ce wa huwa Shihab ibn Ali ibn Hajar. Da nake cewa allafa al-hafiz fi hali safar, to wannan al-hafiz ɗin da na faɗa shine wa? Shihab ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani.
Tala'tuha yawman min al-ayyami, ya ce wata rana sai na tsinkaye a cikin wannan littafi na Nukhbatul Fikr, a cikin wata rana na gan shi na duba shi. Fashtaqtu an udi'aha nizami, ya ce sai na ji sha'awa da ƙauna da bege na tsare shi ya koma waƙe, tunda mun ce nukhba an yi shi na matsayin mai nathar, rubutun zube. Shi kuma da ya gan shi a matsayin rubutun zube, da ya duba shi wata rana sai ya ce sai na ji shauƙi da ƙaunar bari na mai da shi a waƙe. Shi Ibn Hajar ya yi shi a matsayin rubutun zube, ni kuma na mai da shi a waƙe. Fatamma min bukurati dhaka al-yawmi, sai ya cika min bukurati dhaka al-yawmi, daga safiyar wannan ranar da na ji sha'awar na yi wannan waƙen, sai zaman to waƙen ya cika daga safe ilal masa zuwa yammaci, inda wufudin naumi, lokacin tafiya bacci. Muna ganewa, an ce Ibn Hajar ya rubuta shi a rana ɗaya. Shi ma wannan waƙen da za mu karanta da aka mai da wancan nukhba ta koma waƙe, shi ma malam ne ya ce to lokacin da na karanta nukhba sai na ji sha'awar na mai da shi waƙe, ya ce to daga safe zuwa lokacin bacci na gama wannan waƙen. Shine fatamma min bukrati dhaka al-yawmi ila al-masa inda wufudin nawmi, mushtamilan ala alladhi hawahu. Yace wannan littafi waƙen da ne wa nukhba mushtamilan ya ƙunshi ala alladhi hawahu, abin da duk littafin nukhba ita tara. Kakkai tsammanin wai zan bar wani abu ko na bar wani abu da nace da kai daga safe zuwa lokacin bacci na rubutun nan ko ne waƙen nan. Ice a'a, ice daga safen nan zuwa lokacin bacci, ice mushtamilan ala alladhi hawahu, ice duk wani abu da ka sani a cikin nukhba to wannan waƙen nawa ya kunshe shi. A ice falhamdulillah la siwahu, godiya tabbata ga Allah ar-Rahman, bana gode kowa in ba shi ba. Wannan shi na matsayin muqaddima na wannan littafi na al-Imam al-Amir As-San'ani rahimahullahu ta'ala. Sai mu shiga, mun fahimci wannan aiko da haka abin da za mu fahimta a nan shine asalin littafin shine me Nukhbatul Fikr. Na wane ne? Na Ibn Hajar al-Asqalani ko? A wace rana ya rubuta? Ya rubuta shi cikin rana ɗaya. Shi kuma a halin tafiya ya rubuta shi. Shi kuma al-Amir San'ani ya mai da shi waƙe. Yace shi ma waƙen da ya mai da shi ya rubuta shi daga safiya ne zuwa lokacin bacci. Mun fahimci wannan. To malam sai ya ce wa kullu ma yurwa min al-akhbari imma bi hasrin aw bil inhisari. الأول المروي بفوق اثنين أو بهما أو واحد في العين، ثانيهما يدعونه التواتر ترى به علم اليقين حاضرا. ما لا يتشي تقسيم الخبر إلى متواتر وآحاد. Malaman hadisi suna kasa al-khabar. Idan suka ce al-khabar suna nufin me? Al-hadith. An gane? Suna kashe hadisi hanyar da ya zo mana zuwa kaso guda biyu. Kaso guda biyu. Kaso na farko shine me? Suna kasa shi zuwa ga al-mutawatir. Kaso na biyu shine al-ahad. Da haka malaman hadisi sun kasa hadisi ta hanyar da ya zo mana ya kasu kaso biyu, mutawatir da kuma me? Al-ahad. Malam shi yasa sai ya ce wa kullu ma yarwa min al-akhbari, dukkanin abin da ake rawaitowa na daga hadisai shine al-akhbar din, ay min al-ahadith kenan. Imma bi hasrin, ko ya zamanto yana da wani adadi da aka iyakance shi, aw bilan hisari, ko ya zamanto ba shi da adadin da aka iyakance shi da shi. Da hadisi ko da ya zamanto yana da wasu nambobi da aka san su, ɗaya, biyu, uku, an gane? Ko kuma ya zamanto a'a ba a san me adadin hanyoyin hadisin ba. Mun fahimci wannan baitin na farko. Al-awwal al-maghribi fawq ithnaini, ya ce na farko wanda yake mai bilan hisari, ko kuma al-awwal na farko imma bi hasrin kenan, al-marwiyu wanda aka rawaito bi fawq ithnaini da sama da hanya biyu. Sama da hanya biyu, hanya nawa kenan? Sama da hanya biyu ya zama nawa? Eh? Ya zama me? Sai mu ce uku.
Abinda za ka fara faɗa kenan, in an ce maka ya fi biyu, sai ka ce nawa kenan? Uku. Domin uku ita ce a saman biyu ko? Shi yasa ya ce al'awwal marwi bi fawqi ithnaini, da aka ya zama guda na uku kenan. To na ɗaya, ko dai hadisi ya zama yana da hanyoyi guda guda uku. Muna fahimta? Au bihima, ko ya zama yana da hanya guda biyu ne kawai. Aw wahidin fil aini, ko kuma ya zamanto kawai hanya ɗaya ce da shi. Mun gane wannan misalin? Hadisi akwai wanda yake da hanya uku, shine al-awwal marwi bi fawqi ithnain, hanya uku kenan. Aw bihima, ko ya zamanto hadisi yana da hanya biyu. Aw wahidin fil aini, ko kuma hadisi yana da hanya ɗaya. Mun fahimci wannan? Uku, biyu, ɗaya. Da kyau. Thanihi ma yad'unahu at-tawatura tara bihi ilm al-yaqini hadira. Thanihi ma, nabiyin su, yad'unahu, suna kiransa at-tawatura, su da shi mutawatiri ne shi. Tara bihi ilm al-yaqini hadira, da shi ne zaka ga ilimi na al-yaqin, na tabbaci, wanda ba za ka iya tunkuɗe shi ka ce ba haka ba ne ba. So wannan malam ya kasa mana hadisi gida biyu kamar da na faɗa. Akwai wanda yake da hanyoyi me wanda aka san adadinsu, akwai wanda kuma me ba iya tantance me adadin hanyoyin ba. Muna fahimta? To wanda aka iya sanin hanyoyinsu shine wanne? Eh, ɗaya an ce al'au wanda ba san adadin hanyoyinsu ba, da kuma wanda aka san me hanyoyinsu. Wanne ne muka san adadin hanyoyinsu? Shine me? Al'ahad. To wannan al'ahad ɗin shine ko dai hanya uku, ko hanya biyu, ko kuma me hanya ɗaya. Mun gane wannan? Wanda ba mu san adadin hanyoyin ba kuma shine ake san shi me al-mutawatir. Shi kuma abin da ake nufi da al-mutawatir shine ma rawahu adadun kathirun tuhil al'adatu tawatuhum ala al-kadhibi. Shine abin da large number suka rawaito, mutane masu yawa suka rawaito shi, wanda a bisa al'ada ba zai yi a ce sun haɗu akan ƙarya ba. In muka samu wani adadi mai yawa, hadisi yana da hanya, muƙaddara mu ce hanyar da daga tawatur ya fara daga hanya huɗu ko biyar ko 10. To ga wani hadisi yana da hanyoyi guda biyar ko hanya 10, wannan sai mu ce hadisi ne mai mutawatir. Hadisin da muka ga yana da hanya uku, sai mu ce wannan ga sunansa, mai hanya biyu ga sunansa, mai hanya ɗaya ga sunansa. Malam duk zai gaya mana nan gaba. Muna ganewa. Bi shartihi wa awwalul aqsami sammauhu mashhuran wa fil a'lami. Man qala hadha mustafidun isma thanihi ma lahu al-azizu wasma. وليس شرطا للصحيح فاعلمي وقد رمي من قال بالتوهم. ثالثها يدعونه الغريب والكل أحد ترى ضروبا. ما ليتي بشرطه ترى به علم اليقين حاضرا بشرطه. Wannan ciko ne bi sharɗihi, ciko ne na baitin da ya gabata da yake cewa thanihi ma yad'unahu tawatura tara bihi ilma al-yaqini hadiran bi shartihi. Zaka ga ilmin yaqini ya tabbata amma bisa me sharaɗansa. Daga cikin sharaɗan da suke kawowa shine mai an yarwiyahu adadun kathir, mutawatir kenan, a samu adadi mai yawa su rawaito shi, sannan ya zamanto al'ada ta kore haɗuwarsa akan me, akan ƙarya. Na uku ya zamanto an yakuna mustanaduhumul his, shi ne zamanto his. Abu da suke nufi da alhissu shine mutum ya ce ya ji ko kuma me ya gani. So wannan yana cikin sharaɗe na me, na almutawatir. Shi yasa sai ya ce me tarabihi ilmal yaqini hadiran bi shartihi, da sharaɗan nasa su ne daga cikin waɗannan sharaɗan. Yace wa awwal aqsami, farkon kashe-kashen da malam ya ambata, sammahu mashhuran, sun ambace shi da suna alhadisul mashhur, shine na farko da muka faɗa.
Da yake cewa al-awwalul marwi bi fawqi ithnaini, na farko wanda aka rawaito shi da sama da mutum biyu, muka ce mutum uku kenan. So da hadisin da yake da hanya guda uku sunansa me? Al-hadisu al-mashhur. Mun gane wannan. Wa fil a'lami man qala hadha mustafidun isma. A cikin malamai akwai wanda ya ce wannan al-mashhur ba za a ce da shi al-mashhur ba, sai da a ce me? Al-mustafid. Wasu malamai suka ce da al-mashhur da al-mustafid duka abu ɗaya ne. Wasu kuma malamai suka ce akwai bambanci tsakanin al-mashhur da al-mustafid. Suka ce al-mustafidu shine zamanto farkonsa da ƙarshensa adadin yayi iri ɗaya. Farko da ƙarshe adadin yayi me? Yayi iri ɗaya. Akwai maka? Na masallaci ko za a ban dinga ɗauka?
Na masallaci ne wannan babban.
Ok, amma za a ji na yi, ba matsala. Daga cikin malamai akwai wanda suke cewa akwai ba bambanci tsakanin ne almashhur da kuma ba wannan ba su da bambanci da wannan. Akwai masu ganin cewa ba bambanci tsakanin almustafid da kuma me almashhur. Wasu daga cikin malamai suka ce suna da bambanci. Suna da bambanci tsakaninsu, tsakanin almashhur da almustafid suna da bambanci. Me bambancin nasu shine mun ce almashhur shine wanda mutum uku suka rawaito ko? To hadisi ko da idan mun ɗauki cewa mutum huɗu ma aka iya cewa da shi almashhur. Mutum huɗu ma aka iya cewa da shi al-mashhur. To a wajen malaman da suke bambanta al-mashhur da kuma al-mustafid, wajibi ne zamanto shi al-mustafid idan aka samu mutum uku a cikin sahabbai sun rawaito, shi ma na kasan sai karɓo, shi ma na kasan sai karɓo, to duka ya zamanto me uku ukun nan me an same su. Idan suka zamanto uku ukun nan sai a ce to wannan sunansa al-mustafid. Amma idan ya zamanto nan uku muka samu, nan huɗu, nan biyar, lambobin sun bambanta, ba za a ce da shi ne a wani abu daban. Allah ya sa mun gane wannan. Thanihi ma lahu al-aziz wasma. Na biyu shine al-hadith al-aziz. Ice wannan shine me sunansa. Me thanihi ma shine au bihi ma din. Can baiti na nawa? Baiti na 10 ko? To sanihi ma lahul aziz wasma, cewa na biyu shine al-aziz, wato abin da hadisin da ya zamanta yana da hanya guda biyu. Malamai suka cara da shi, an ce da shi al-aziz saboda ƙarfafarsa, ƙarfinsa. Kamar magana ce sai ka samu wani ya gaya maka magana, an gane, wanda ya gaya maka magana sai zamanto kana ɗan kokonto, can kawai sai kwa da wani sai sake gaya maka disan wannan magana da wani ya gaya maka, kaza ka za ka samu me ƙarfi akan magana. Shi sa suka ce min azza ya izzu, an gane, ko min azza ya azzu. In ka ce min azza ya izzu idza qalla wa nadra, in ya zama to me abin da ake yake da ƙarancin samu, shi ne ma'anar me azza ya azzu. Ana ganewa, ai qalla wujuduhu, saboda ba shi da yawa. A ce mutum biyu a sahabbai, mutum biyu a tabi'ai, mutum biyu a atba'u tabi'ina, tabaul atba, duka a samu mutum bibbi biyu, wannan hadisi ne mai wahalar samu. Suka ce daga nan aka ambace shi da suna al-aziz. Wasu kuma su ce a'a, min azza ne me ya izzu. Me ma'anar ya izzu? Shine wato ya samu ƙarfi, kamar magana ce guda ɗaya sai kuma wani sake zuwa ifaɗa, kaga ya ƙarfafi me wancan ɗin. Mun fahimci wannan. So sunansa al-aziz. Misalinsa shine hadisi na Anas dan Malik da Abu Huraira da Annabi sallama yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Wanda wannan hadisi misali ne na al-aziz, saboda Abu Huraira ya rawaito, Anas ya rawaito, Shi ma Anas an samu mutum biyu su rawaito daga wajensa, su ne su a Qatada bin Da'amat as-Sadusi da Abdul Aziz ibn Suhaib. Su ma kuma kowannensu an samu mutum biyu su rawaito daga wajensu. An samu afwan, an samu Shu'ba bin al-Hajjaj da Sa'id su rawaito daga shi Qatada bin Da'amat as-Sadusi. Sannan an samu Abdul Aziz ibn Warith, Abdul Aziz ibn Abdul Warith, afwan, kuyi mun afwa, Abdul Warith ibn Sa'id. Abdul Warith ibn Sa'id ya rawaito daga Abdul Aziz ibn Suhaib. Haka ne Ismail ibn Ibrahim ibn Miksab ibn Ulayt al-Asadi shi ma ya rawaito daga wajensa. Da haka kenan Anas dan Malik da shi da Abu Hurairah su rawaito. Shi ma Anas ɗalibansa biyu su rawaito daga wajensa, su ne Qatada da Abdul Aziz bin Suhaib. An samu ɗaliban Qatada su ma su biyu su rawaito daga wajensa, su ne Shu'ba da kuma Sa'id. Sannan shi ma Abdul Aziz ibn Suhaib an samu mutum biyu su rawaito daga wajensa, shine Abdul Waris ibn Sa'id da kuma Ismail ibn Ulay kamar da ambata. So wannan shine misali na al-Hadithul Aziz. Mala ya ce wa laysa shartan lis-sahihi fa'alami. A sani cewa ba sharadi ne na al-hadisi sahihi ya kasance mutum bibbi su rawaito shi ba, ba sharadi ba ne ba. Hadisi ingantacce inda ya tabbata ko da hanya ɗaya ne zai zama mai hadisi sahihi. Shi yasa malai ya ce wa laysa shartan lis-sahihi fa'alami. Ba sharaɗin hadisi sahihi ba ne ya zama yana da hanya bibbiyu, saboda akwai malaman da suka faɗa ana jinginawa al-Hakim Abu Abdullahi ne sabuwar irin wannan maganar cewa ya ce sharaɗin hadisi sahihi a wajen Bukhari shi ne zamanto mutum bibbi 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 su rawaito shi. Shine malamai suke cewa walaysa shartan lis-sahihi fa'alami wa qadrumi man qala bit tawahhumi. An jefu wanda ya faɗa haka, shine wa qadrumi. Duk wanda ya ce sharaɗin hadisi sahihi ne an jefe shi da cewa wahami yayi, amma maganarsa ba daidai ba ne ba. Thalithuha, na ukun su, yad'unahu al-gariba, suna kiransa da al-hadith al-garib, shine me awahidin fil aini da malam ya faɗa a wancan baitin. Yad'unahu al-gariba wal kullu ahadun tara duruba. Malai ce wal kullu, dukkanin waɗannan da ya ambata, da al-hadith al-mashhur da al-hadith al-aziz da al-hadith al-garib, malai ce wa kullu ahadun, wal kullu ahadun, dukkaninsu ahadai ne, ɗaiɗaiku ne. Tara duruba, zaka ga kashe-kashensu, ana ganewa, ko kuma zaka ga me misalansu, gashi nan malam zai ambata. To malam sai ya shiga taqsimu khabar al-ahadi ila maqbul wa mardud. Malam ce fiha atal maqbul wal mardud idh hiya fil ahkam la tufidu hatta yatimma al-bahthu an thiqatiha wa tarhu man du'ufa min ruwatiha. وقد يفيد العلم عن النظر إذا أتت قرائن للخبر. تقسيم الغريب إلى مطلق ونسبي. هذا على المختار والغرابة قسمان فيما قال ذو الإصابة. الأول الحاصل في أصل السند فسميه المطلق، والثاني ورد فيما عداه سميه بالنسب، وهو قليل ذكره في الكتب. ما لا يتي كشكشن خبر الآحاد إلى مقبول ومردود. Shi hadisi mashhur da aziz da garib, mala ya ce kashe-kashen su zuwa hadisin da yake karɓaɓɓe da kuma hadisin da ake jifa da shi, wanda yake ba za a karɓa ba kenan. Karɓar ka ce zuwa hadisi sahihi da wanda me ba sahihi ba. Fiha, a cikin ahad ne, atal maqbul wal mardudu, wanda yake karɓaɓɓe ya zo, haka nan wanda ake juyar da shi shi ma ya zo. Idh hiya fil ahkami la tufidu, domin su a cikin hukunce-hukunce la tufidu, ba ta fa'idantar da me inganci. Muna fahimta. Shi alhadisu almutawatir, da hadisin da aka ce zama mutawatiri, to shi ba a binciken mai isnadinsa. Amma hadisin da yake mai ahad ne, za a yi bincike a gano cewa ya inganta ko bai inganta ba. Ana ganewa. Shi yasa malam da ya tashi bai kawo mutawatir ba, sai ce fiha atal maqbul wal mardud. A cikin ahad ne maqbul, hadisi karbabbe, ake samun karbabban hadisi, wal mardud ake samun juyayyen da kuma jifa da wanda aka raunana cikin marawaitanta.
Wa qad yufidu al-ilma a'ni an-nazari idza atat qara'in al-khabari. Shi wannan hadisi na al-ahad yufidu al-ilma, yana fa'idantar da ilimi, amma mai malai shi a'ni an-nazari, ina nufin mai al-ilmu yufidu al-ilma an-nazari. Ana ganewa shi al-ilmu al-yaqini shi na samu wani mai wani dan alasu suka gawaito shi, wannan shi ma zuciya tana da mai nutsuwa akan me, akan karɓar wannan hadisin. Ko hadisin da za a ce malamai sun fiqhu sun yi amfani da shi, an gane, ba tare da wani wanda yake inkari ba, wannan shi ma wata karina ce da take nuna tabbaci me kan wannan hadisi din. Allah ya sa muna ganewa. Yace hada alal mukhtari, wannan abu sazancen da yake abin zaɓi, domin akwai mu'tazila da ba su yadda da wannan maganar ba, kaga su ba za a izina da su ba. Yasa wala ya ce to hada alal mukhtari, wannan abu sazancen da yake abin zaɓi cewa hadisul ahad al muhtaf bil qara'ini yufidu al ilm an nazari. An gane, su ne misali na ƙarironin da na ambata. A wal garaba, malam sai ya tafi hada alal mukhtari, wannan abu sazancen da yake abin zaɓi. Wal garaba, amma kuma ita garaba ismani ta kaskaso biyu, fi ma qala dhul isaba, cikin abin da dhul isaba ya ambata, zai ɗauka me sahibul isaba a nan Ibn Hajar al-Asqalani, shine miltafin al-isaba fi tamyiz sahaba, zai iya ɗauka kuma me ba shi yake nufi ba, a cikin abin da wanda ya faɗi daidai igina a kansa shine zul isaba din a nan. To taka suka so bi ita garaba. Al-awwal al-hasil fi asli sanad, na farko shine garabar da ta faru a asalin me sanadin, shine kamar misalin da muka faɗa, a ce ɓangaren sahabi, a ce duk duniya sahabi ɗaya ne ya rawaito wannan hadisin. To wannan me al-awwal al-hasilu fi asli sanad, a ce duk binciken da za mu yi a duniya sai mu tarar da wani hadisi sahabi ɗaya ne ya rawaito shi. Fasammihi al-mutlaqa. To wannan idan mun bincika muka tarar da wani hadisi sahabi ɗaya ne ya rawaito a duniya, hanya tabbatacciya sahabi ɗaya ne, to fasammihi al-mutlaqa, sai ka ce hadha garibun mutlaq, wannan garibi ne mai mutlaqi. Wathani wa nabi kuma ya zo fi ma adahu, cikin abin da ba shi ba, sammihi bin nisbi, ka ambace shi da algaribu an-nisbi, wa huwa qalilun dhikruhu fil kutubi. Mala ya ce amma wannan kadan ne ambatansa a cikin me littattafai. So algarib mamu da lokaci da ma dai wajibi mu yi yadda za a fahimta. Muna da abin da aka ta da shi algaribul mutlaq da kuma algarib an-nisbi. Algaribul mutlaq shine ma kanat algarabatu fi awwali sanadihi, fi asli sanadi, shine muka ce hadisin da za a ce a duniya sahabi ɗaya ne gawaito, sunansa me? Algaribul mutlaq. Akan samu kuma algaribun nisbi. Shi algaribun nisbi ba ana nufin sahabi ɗaya ne gawaito ba, ana nufin hadisin an san shi a wajen wane da wane da wane, amma sai ya zamanto ga wani malami wanda ba a san shi da wannan hadisin ba, wani ɗalibinsa sai ya zo ya ce malam wane ya rawaito wannan hadisin. Muna ganewa? Misali yanzu hadisi ne aka san shi cewa Sa'id ibn al-Musayyib da al-Imam az-Zuhri su ne suka rawaito wannan hadisin. Hadisin nasu ne. Sai wani ɗalibi cikin ɗaliban malamai sai ya zo ya rawaito wannan hadisin daga Muhammad ibn Sirin. Ana ganewa? Daga Muhammad ibn Sirin. Amma malaman hadisi abin da suka sani cewa wannan hadisin nawaye na Sa'id ibn Musayyib da kuma wa al-Imam az-Zuhri ne, su ne suke rawaito wannan hadisin. Wani kwatsam sai zai ce ai Muhammad ibn Sirin ya zantar da su wannan hadisin. Ana ganewa? To a wajen malaman hadisi sai su ce hada hadisun garib, wannan hadisin ne garibi ne. Sahabi ɗaya ne ya rawaito ko mutum ɗaya ne ya rawaito shi? Ai ba mutum ɗaya ne ya rawaito shi ba. Ana ganewa? Sun ce da shi garib ne saboda shi al'imam wa Muhammad bin Sirin ba a san shi da ruwayar wannan hadisin ba. An gane? Tun da wannan ɗalibin zai zo ya jingina masa wannan hadisin, to suna ganin kamar baƙuwan magana ce. Domin ai lafazi na garib shine dai mai baƙo ko? To sai su ce wannan baƙuwan magana ce, jingina ta zuwa ga wa Jingina ta zuwa ga Muhammad bin Sirin, saboda wannan hadisin an san shi, wanda yake rawaito shi Zuhuri ne da shi da Sa'id ibn Musayyib. Muna ganewa? To irin wannan ba za mu tuna shi al-gharibul mutlaq ba. Me yasa? Saboda shi al-gharibul mutlaq ana kallon asalin sanadi ne, shine ɓangaren da sahabi yake. To nan ba sahabi ɗaya ne kaɗai ya rawaito shi ba, ba tabi'i kaɗai ne ya rawaito shi ba. An samu waɗannan tabi'an masu rawaito wannan hadisin, amma mun ce garibi ne saboda ba mu san shi daga wannan malamin ba, wannan ya zo ya jingina masa shi. Allah ya sa muna ganewa. Kamar mutum ne yana da wani abu, an san wannan hular ta wane ce, an gane, shi ma wane yana da ita. Kwatsam sai a ga hula akan wani, sai a ga hula akan wani. In ka tashi aka ce wannan hular tasa ce, kai dai ka san wane da wane suna da ita, sai ka ce to ni dai ba da tabbas cewa me yana da ita, amma dai na san wane da wane su ne me suke da wannan hular. Da haka shi ganin ta a kansa ta zamanto me wani bakon abu ne. To shi zaka ta shi me algarib ta wannan ɓangaren. Mun fahimta? Akwai algarib wanda yake malam bai kashi ba. Malam ya magana akan garibu sanad ne kawai, garibu as-sanad, amma bai magana akan garibul lafzi da garibul matni ba. Garibul al-lafzi shine akwai littattafai da malamai suke dangane da garibul hadith, kalmar da take baƙuwa, kamar dictionary na baƙin mai kalmomi, kalmomin da bata zamanto tana yawan kaiwa da komowa ba tsakanin mutane, to su ma sunansu mai garib. Ana ganewa? Shi sa kita da shi mai gara'ibul alfaz, baƙin mai lafazai. To malamai suna kallon hadisai daban-daban sai su zaƙulo kalmar da take baƙuwa ce, bata yawan bata maimaita sau da yawa a bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tana da wahala wajen ma'ana, to sai su ɗauko ta sai su yi mata fassara, kamar mai littafi na an-nihaya fi garib al-hadith wal athar na Ibn al-Athir. Ana ganewa? Haka nan ana samun garib al-matn, matn ne zama to mai bako ne ba a san shi ba, a zo a faɗe shi. Wallahu a'lam. Mun fahimci wannan? Malak taqsimul khabar al-maqbul ila sahih wa hasan. وهو بنقل العدل ذي التمام في ضبط ما يروى عن الأعلام، متصلا إسناد ما يرويه لا علة ولا شذوذ فيه، يدعى الصحيح في العلوم عروفا لذاته، وإن نزرت الوصف وجدت فيه ثابتا وأثبتا، لأجل هذا قدموا ما قد أتى عن البخاري من صحيح ألفا، وبعده لمسلم مصنفا، وبعد ذا شرطهما، وإن من يخف ضبطا فالذي يروي الحسن لذاته، وقد يصح إن أتت طرق له بكثرة تعددت، وإن ترى الراوي له قد جمع في الوصف بالصحة والحسن معا، فإنه عند انفراد من روى تردد العالم في هذا وذا، ما لم يكن فوصفه بذين كان اعتبارا منه لإسنادين. مالك تقسيم الخبر المقبول إلى صحيح وحسن. كشكشن الخبر المقبول، zancen hadisin da yake karɓaɓɓe zuwa sahihi da kuma hadisi hasan. Hadisi malamai daga baya-baya sun kasa shi zuwa hadisi sahihi da kuma hadisi hasan. To malam sai ya fara ca me hadisi sahihi, ya fara mana ta'arifinsa. Yace hadisi sahihi wa huwa bi naqli al-adili, shine hadisin da ya zamanto wanda ya nakalto shi me adali ne. Sharadi na ɗaya kenan, shine me adalatu rawi, ya zamanto wanda ya nakalto hadisin adali ne. Dhittamami fi dabti ma yurwa anil a'lami, ya zamanto dhittamami mai cikakke Ma'abocin cikakken me fi dab'i ma yarwa, cikakken haddar abin da ya rawaito anil a'lami daga malamai. Mun samu sharaɗi nawa? Biyu. Shine tamamu dab'i, cikakkiyar hadda. Na ɗaya zama adali, na biyu zama to me? Tamu dab'i, mai cikakken hadda. Muttasilan isnadu ma yarwihi, ya zamanto isnadin abin da ya rawaito ya haɗu, shine wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, shine me? Ittisalu as-sanad. La illatun, ya zamanto ba shi da wata illa. Ana ganewa? Wala shuzuzun fihi, sannan ba shazi ba ne shi. Mun samu sharaɗai nawa? Sharaɗai biyar. Na ɗaya mun ce bi naqlil adli, shine adali ne ya nakalto shi. Sannan tamun me addab, wanda yake mai cikakkiyar hadda. Mun samu kuma ittisalu sanad, uku kenan ko? Mun samu adamu me? Adamul illa, huɗu. Mun samu adamu ashuzuz, ba kuma shuzuz ba. Wannan to da hadisin da ya cika wannan sharaɗan guda biyar shine malam sai ya ce yuda as-sahiha fil ulumi urfa li dhatihi. Shine ake cewa da shi me? Al-hadisu sahihu li dhatihi, hadisi sahihi a karan kansa, wanda yake cin kashin me? Kashin kansa. Duk hadisin da ya cika waɗannan sharaɗai guda biyar ya zama me? Hadisi sahihi. Ya zama to adalin mutum ne ya rawaito. In aka ce adala shine mutumin da yake kiyaye a afwan, mai kiyaye ɗabi'u da halaye, wanda baya aikata kaba'ir, manya-manyan laifuka, sannan baya dawama akan as-saga'ir, ƙanana, shi za ce shi wannan adali kenan. Ana ganewa? To zaman to adalin mutum ne ya rawaito shi. Mai cikakkiyar mai hadda shine tamu dabt din, cikakkiyar hadda, kuma haddan nan ko dai ta rubutu yana rubutawa ko kuma da kame zai iya faɗar abin, ya haddace abin da ya ji, zai iya faɗar sadaka. Don malamai suna kasa hadda gida biyu, akwai dabtu sadrin da kuma dabtu kitab. Hadda ta ƙwaƙwalwa wacce ka haddace ko daga bacci aka tashi mutum me zai iya biyawa. Akwai kuma hadda ta littafi, ya rubuta da kyakkyawar rubutu, ya ɓoye, ya adana, ba wanda zai ɗauka ya gyara ko ya goge masa. Wannan wajen malamai ita ma sunanta me? Sunanta hadda. Muna ganewa? Na biyu a samu ittisa, na uku a samu ittisalus sanad, shine wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, ya zamanto na ɗaya ya ji daga na biyu, na biyu ya ji daga na uku har zuwa ƙarshe. An gane? La illa, babu illa. Illa suna cewa sababun khafiyun gamid, wani abu ne, sababi ne ɓoyayye da yake faruwa ko dai a matani ko kuma me a sanadi. An gane? Illa tana da dukka sosai wajen fahimtar ta, shi sa ɗaiɗaikun malamai su ne suke gane ilalul hadis. To zaman to ba shi da wata me illa. Wala shuzuz, babu shuzuzi a ciki. Me shuzuz? Shine saba wanda suke mafi yawa. Misali, ni idan na faɗi magana, idan kun fi ni yawa, kada ta saba muku, magana ta ta yi daidai da me da taku. Shine wanda yake rawaito hadisi, idan an gwada hadisin su da hadisin abokansa ko abokan karatunsa, ba za a dinga ganin bambanci a cikin me hadisinsa ba. Za a ga hadisinsa yana yin daidai da hadisansu. Wannan shine me adamu shuzuz. Ana ganewa? Ba za su zo su ce wannan waya bace, ce a'a remote ne. An gane? Inda za su haɗu su sun fi shi yawa, su ce wannan waya ce, sai ya ce a'a wannan remote ne. Kaga an samu me? An samu shuzuz anan. An fahimta? Sannan kada ya zamanto wanda ya fi hadda, wanda bai kai shi hadda bai dinga saba masa, shi ma wannan an samu me? An samu shuzuz. Ana gane ko? In wane yana da hadda kaso 90 cikin 100, to kada a samu mai hadda kaso 50 ya zo yana cewa da shi, shi ya faɗi kaza, shi ya faɗi abin da yake kishiyar nasa. Nan ma sunansa me? Mukhalafa, shuzuz ne wannan. Allah ya sa muna ganewa. To idan hadisi ya cika wannan, malam sai ya ce yuda as-sahiha, ana ce da shi hadisi sahihi fil ulumi urfa li dhatihi, shine as-sahihu li dhatihi. An gane? Wa in nazarta al-wasfa, mala ya ce in ka dubi wannan sifa din, abubuwan da aka lissafa, mun ce me? Tamud dabti ko kuma mun ce me? Al-adil.
Mun ce ittisalus sanad, mun ce la illata wala shuzuza fihi. To idan ka kalli wannan sifofin da aka ambata, malam sai ya ce wajadta fihi thabitan wa athbata. Zaka samu abin da yake thabit da kuma abin da yake mai athbat. Me thabit da athbat? Zaka samu abin da yake wanda yake mai kyau da kuma mai kyau mai sosai. Muna ganewa? Ko fahimta ba? In aka ce wane yana da cikakkiyar hadda, wane ma yana da cikakkiyar hadda, dole 80-80 suke? Wannan 90, wannan mai 80, wannan 70, duk wanda ya fasin ya samu 70 over 100, me ne da shi? Ba A ba ne da shi a Najeriya? A ne da shi ko? Wanda ya ci 90 shi ma menene? A ne da shi ko? Amma yanzu idan ka kalla ka ga wannan 90, wannan 70, ai ka san dai me 90 ya fi mai 70. Ana ganewa ko? To shine malam sai ya ce to in idza nazarta alwasfa wajadta fihi thabitan wa athbata, zaka samu dole akwai wanda duk haddasa, to wannan shi ma ya fi shi hadda. Ana ganewa? Ittisalus sanad da ake cewa wannan watakila zuwa yayi shekara 2 ko 3 ya zauna tare da malamin, amma shi wannan shekararsa 40 gaban malamin yana karatu, ba abin da yake gaba su da malamin sai me? Sai bacci. To idan yanzu wannan da ai ba za a ce wani ba malaminsa ba ne ba, ya zo ya karatu shekara 2 ya tafi, sunansa malaminsa ko? Amma ga wannan shekara 40 bacci ne kaɗai yake raba su. To da ruwayar wannan da ta wannan ne kamata a gabatar? Ba ta mai shekara 40 ba? Kaga nan ma dole a ittisalin sanad din shi kansa za a samu me wanda ya fi wani ko? Ana ganewa ko? To shi yasa mal haka na adala din za a samu wanda ya fi wani. Shi yasa malam sai ya ce to li ajli hadha qaddamu ma qad ata. Wannan ne yasa malamai suka gabatar da abin da zai zo, shine me fifita wasu hadisai akan wasu hadisan. So da bambanci wajen wannan sifa din, cewa a hadda ko da 70 ne akan samu 90, akan samu ma 99. To sai suka fifita wasu daga ciki abin da zai zo. Ma qad ata anil Bukhari min sahih allafa, sai suka gabatar da sahih Bukhari dangane da ma qad allafa, abin da ya wallafa na daga me littafinsa. Suka ce littafin Bukhari gaba yake da me littafi na hadisi da aka rubuta, shine na ɗaya a cikin littafin hadisi. Me yasa? Saboda duk waɗannan sifofin idan ya kalla sai ya zaɓi mafi ƙololuwa, sannan sai ya rubuta. Sai me wa ba'dahu li muslimin musannafa, bayan shi kuma sai aka ce to wanda yake biye masa a inganci shine wa? Shine Muslim. Wa ba'da za shartuhuma, bayan wannan sai kuma shar'in Bukhari da Muslim. Muna fahimta? Daka hadisai sahihai malamai suna cewa da su maratibus sahihi, maratibus sahihi, maratib matakai na me na hadisai sahihi. Shi yasa suka ce wa afdalus sahihi marwiyuhuma thumma al-Bukhari fa Muslimun fama hawa fa shart, wa afdalus sahih marwiyuhuma thumma al-Bukhari fa Muslimun fama shartuhuma hawa fa shart al-Ju'fi fa Muslimun fa shartu ghayrun yakfi. Cewa mafificin hadisi shine al-hadisul muttafaq alayh. Inda za a ce Bukhari da Muslim sun rawaito, to wannan hadisin yafi me? Yafi kowanne. Sai wanne? Sai ma rawahu al-Bukhari, hadisin da Bukhari zai rawaito. Sai wanne? Sai ma rawahu Muslim, hadisin da Muslim zai rawaito. Shine na nawa kenan? Na nawa? Na uku. Shine na farko muttafaq alayhi al-Bukhari, na biyu wanda Bukhari shi kaɗai ya rawaito, na uku wanda Muslim shi kaɗai ya rawaito, na huɗu shine ma kana ala shartihima, wanda ya zamanto bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Me sharaɗin Bukhari da Muslim? Shine tsarin da Bukhari ya bi wajen tankada da rereya na waɗanda ya yadda ya karɓi maganarsu. Wani malamin shi ma sai ya bi irin wannan mai hanyar, amma dai ba za a ce ya kai Bukhari ba, amma tun da ya ɗan ba hanyar ya ɗauki mai sharaɗi na Bukhari ko sharaɗi na Muslim. Ana ganewa? To sai sharaɗin Bukhari, sai sharaɗin mai Muslim, sai kuma sharaɗin wasunsu. Matakan sun kai nawa? Sun kai guda bakwai.
Waɗanda malamai suka ambata su ne waɗannan. Daka daga wanda yake muttafaqun alaihi, sai ma man farada bil Bukhari, sai ma rawahu Muslim, ma kana ala shartihima, ma kana ala sharti al-Bukhari, ma kana ala sharti Muslim, ma kana ala sharti ghairihima. An fahimta? So sa malam sai ce duk wannan an yi ne saboda me? Wannan bambancin na wannan sifa din. Wa inna man yakhifu dabtan falladhi yarwi al-hasan. Lalle wanda yakhifu dabtan, wadda haddasa ta zamanto ta yi ɗaran gwami, falladhi yarwi al-hasan shine wanda hadisinsa za a ce hadisi hasan. Mun fahimci na karatun? A can baya mun ce wanda hadisinsa ake cewa da shi alhadisu sahih shine ma kana ta muddab, wanda yake mai cikakkiya hadda. Bacin waɗancan sharaɗin guda huɗu, sai kuma zamanto mai cikakkiya hadda, sai mu ce hadisinsa hadisi ne mai sahihi. To idan ya zamanto haddar tasa kuma bata zamanto cikakkiya ba, malam sai ya ce to shine malam imana maganarsa a nan, wa inna man yakhifu dabtan fallazi yahwi hasan, wanda haddasa bata zamanto cikakkiya ba, to shine hadisin sa ake cewa da shi hadisi hasani. Mun gane bambancin sahihi da hasan? Shi sahihi sai an samu sharaɗan nan guda huɗu, kuma haddata sharaɗi na biyar haddata zamanto mai cikakkiya. Shi kuma alhasan a samu sharaɗan nan guda huɗu: ittisalus sanad, adalatu rawi, adamun shuzuz, adamul illa, sai kuma ya zamanto mai hadda bata zamanto cikakkiya ba. To duk wanda haddasa bata zamanto cikakkiya ba, hadisin sa sunansa hadisi hasan. Li dhatihi, sai a ce hasanun ne li dhati, hasan ne a karan kansa. Wa qad yasihhu, zai iya zamantowa ya inganta, ya tashi daga suna alhasan ya koma hadisi sahihi, in atadruqul lahu bi kathratin ta'addadat, in ya zamanto hanyoyinsa da yawa sun zo, muka duba muka ga wannan hadisin wanda ya rawaito shi haddasa ba cikakkiya bace, sai muka ga wata hanyar wani ya rawaito shi ma haddasa ba cikakkiya bace, muka duba wani ya rawaito shi ma hanyarsa ba haddasa ba cikakkiya bace, sai muka hada, to ba za mu ce wannan hadisin me hasani ba ne ba, sai mu ce huwa hadisun sahihun li zati ko li gairihi? Li gairihi. Muna ganewa? Sai mu ce huwa sahihun li gairihi, domin ba a karan kansa ya zama sahihi ba, ya zama sahihi ne bisa me? Waninsa. Muna ganewa? Wa in taragawi lahu qad jama'a. Mala ya gama da wannan, yayi ta'rifi na hadisi sahihi, yayi ta'rifi na hadisi hasani. Sahihin ma ya kasa shi gida nawa? Gida biyu ko? Ya ce sahihun li dhati da kuma sahihun li ghairi. Shi ma hasan din haka ne, akwai hasanun li dhatihi, shine wanda muka samu ya cika sharaɗin nan guda huɗu, kuma hadda ɗaya da wanda ya rawaito shi hadda ba cikakkiya bace ba. To hadisin da yake mai rauni ɗan kaɗan, raunin ba mai yawa ba, shi ma idan yana da rauni ɗaya, biyu, uku suka haɗu, to suna tashi daga da'ifi sai su koma hasanun li ghairihi. Ana ganewa? To wa in tararawi lahu qad jama'a fil wasf bis sihhati wal husni ma'an, in ka ga rawi da ya rawaito hadisi, qad jama'a, ya hada, fil wasfi, a wajen sifanta wannan hadisin, bis sihhati, ya ce hadisi ne sahihi, wal husni, kuma ya ce hadisi ne hasani, ma'an, a tare, hadisi ne guda ɗaya, sai a ce hadha hadisun hasanun sahihun, hadisi ne hasan kuma sahihi. Aka haɗa wannan sufofi guda biyun a tare, fa innahu, to ka sani cewa shi inda firadi marawa, in ya zamanto hadisin guda ɗaya ne, shine inda firadi marawa, in wani ne yake banta da ruwaya wannan hadisin, to taraddada al'alimu fi hadha wa dha, to malam ya samu mai taraddudi ne tsakanin wannan da wannan. In hanya ɗaya ce da hadisin aka ce sahihun ko hasanun sahihun, to malam ya ce taraddudi aka samu. Shi malamin ijtihadin sa yana ganin wannan wane a hadisin sa ya kai sahihi ko kuma hadisin sa ya kai mai hasani. Taimakon ya ce sahihun kawai ko ya ce hasanin kawai, sai ya ce bari me, bari ya hada ya ce hasanun sahihun. Wannan taraddudi ne me na ijtihadi na malami kenan.
Sai ya ce hasanun sahihun. Malam yakun, in ko zamanto ba hanya ɗaya ce da hadisin ba, fa wasfuhu bi zaini, sufanta shi da wannan sufa guda biyu shine zaini din, kana atibaran minhu lisnadaini, an yi izna ne da isnadi guda biyu kenan. Ko da ya zama yana da isnadi ɗaya kuma aka ce hasanun sahihun, to nan ya faru ne bisa ijtihadi nawa? Na malamai. Ko dai shi malamin a karan kansa yana ganin wannan hadisin zai iya zamantowa sahihun ko ya zamanto mai hasan, sai ya haɗa sufan sai ya faɗe ta. Ko kuma ya zamanto ijtihadi ne na malamai, wasu malaman suna ganin hadisin sahihi ne, wasu malaman suna ganin hadisin mai hasani ne, sai a faɗa lokaci guda. In kuma hanya biyu ce da hadisin, sai aka ce hasanin sahihun, to abin da ake nufi shine me? Wannan hanyar matsayinta me? Sahiha ce, wannan hanyar matsayinta hasana ce. Mun gane wannan? Bari mu tsaya a nan ko? 35 na so mu yi 50. Hukumu ziyadati thiqa wa taqsimul hadithi ila mahfuzin wa shadhin wa ma'rufin wa munkar. Wa in atat ziyadatun lirawi fa innaha tuqbalu lil munafiya لأوثق منه ومهما خولف بأرجهم فسمه معرفا بلفظة المحفوظ والمقابلة بالشاذ والمحفوظ إن يقابلا ما ضعفوا فذلك المعروف قابله المنكر والضعيف. ما ليتي حكم زيادة الثقة، hukuncin ƙarin thiqa, wa taqsimul hadithi, da kuma kashe-kashen hadisi, ila mahfuzin, zuwa hadisi mahfuz, da kuma mai shaz, wa ma'ruf wa munkar. Wannan nau'ika ne guda uku malam ya dunkule su anan. Akwai abu da ake cewa ziyadatu thika na ɗaya, akwai na biyu alhadisul al-mahfuz da kuma mai ashaz, sannan kuma akwai al-ma'ruf da al-munkar. Nau'i nawa kenan? Uku. Malam sai ya fara da na farko, wa in atat ziyadatun lirawiyayhi fa innaha tuqbalu lil munafiya. In ziyada ta zo, ƙari ta zo ga wani rawi, fa innaha haqiqa ita tuqbalu, ana karɓa, lil munafiya, in ta zamanto bata ci karo da abin da ya zo ba. Shine ziyadatu thiqa, ƙari. Mu samu rawun da yake mai mahaddaci kuma adali duka. Misali ne, ba gorar ruwa, na fi ba da irin wannan misalin anan. Misali yanzu da kyau, wannan menene wannan? Eh, kaga wasu ce ruwa ne ko? Eh, wasu ce gora ce. To yanzu wannan, in yanzu mutum muƙaddara mu 50 ne anan, muƙaddara haka, sai mutum 40 sai suka zo suka ce wannan gora ce, wannan gora ce, an fahimta? Wasu suka ce a'a, ai wannan ba gora ba ce ba, kwalaba ce. An samu cin karo ko ba samu cin karo ba? An samu cin karo. Wannan ba sunansa ziyadatu thika ba. Amma sai mutum a cikin 50, sai mutum 40 suka ce wannan gora ce, mutum 10 sai suka ce eh, gora ce kuma har da ruwa a cikinta. Har da me? Ruwa. Wannan akwai cin karo? Me ƙarin bayani ne ko? So in wannan ya zamanto ƙarin bayani ne, da abin da yake ƙari ne shine ake ta ziyadatu athika. In su amintattu ne, suna da hadda kuma adalai ne, suka zo suka ce eh, gora ce kuma hadda ruwa a ciki, sai mu ce wannan sunansa me? Ziyadatu thika. An fahimta? To shine malam sai ya ce to tuqbalu me lal munafi, in dai ba cin karo bane, kamar da na faɗa ɗazu, wannan sun ce a wannan plastic ne, wannan sun ce a'a, kwalaba ce, kaga wannan an samu cin karo. Muna ganewa? Li awthaqin minhu wa mahma khulifa bi arjahin fasammihi mu'arrifa. Ice lal munafiya li awthaqin minhu, katta zamanto ta ci karo ga wanda ya fi shahada. Shine misali yanzu na bayar, Ai mutum 40 sun fi yawa ko? Mutum 10 kuma su ne yan kaɗan. Amma tun da ya zamanto ba su zo da wani abu da ikishiyanci abin da mutum 40 suka faɗa ba, kawai ƙarin bayani suka yi, sai mu ce wannan ba munafiya ba ce ba. An gane? Yanzu ko da mai hadda kaso 90 ne sai ya faɗi magana, sai wani mai hadda kaso 60 sai ya faɗi abin da ya faɗa da ƙarin bayani, sai ya ce eh, gora ce amma da ruwa a ciki. Nan ba za mu ce ya saba wanda ya fi shi hadda ba, sai mu ce ya zo da wani ƙarin bayani ne akan abin da me shi wancan bai faɗa ba, amma babu cin karo tsakanin maganarsu. Wa ma khulifa bi arjahin fasammihi mu'aghifa. Wa ma khulifa, duk yadda aka saba, bi arjahin, da abin da yake mafi rinjaye, fasammi, ka ambace shi mu'aghifa bi lafzatil mahfuzi, amma ka ambace shi me da lafazi na al-mahfuz, wal muqabala bishazi, abin da yake a kusa da shi ko yake kishiyantarsa shine me ashaz, wal mahfuz in yuqabila. Nan muna da al mahfuz da kuma me ashaz. Mu fahimta, in aka samu mai hadda, in aka samu wanda yake da hadda, sai zamanto ya zo da wani abu wanda isaba wanda ifi shi hadda, to nan ba ma cewa da shi mai da'ifi, sai dai mu ce da shi mai ashad. Kamar yadda na baku wannan misalin, sai aka zo ga wannan kwalaba ce, sai wannan wanda yake da hadda kaso 90 ice kwalaba ce, wanda yake da hadda kaso 70 cikin 100 sai ce plastic ne, ba kwalaba ba ce ba, roba ce. Kaga ya saba masa. To a nan sai mu ce shi ruwayar wannan wanda yake da cikakke hadda kaso 90 ita ce mai al-mahfuz. Shi wancan wanda yake da hadda kaso 60 ko 70 ruwayar ta sunansa mai ashad. Muna ganewa? To na biyu kuma shine mai al-ma'ruf da kuma al-munkar. Sai muka samu wani wanda yake da'ifi ne, weak ne shi, bai da hadda komai kuma ba adali ba ne ba, sai rawaito wani abu da isaba wanda shi kuma adali ne kuma mai hadda ne. To a nan ba za mu ce wannan ya zama al-mahfuz da ashaz ba, sai mu ce ruwaya ta wanda yake adali mahaddaci sunanta al-ma'ruf. Ruwaya ta wannan da'ifin ba shi da hadda komai kuma ba adali ba ne sunanta me al-munkar. Muna gane ha? Mun fahimta ko fahimta ba? So wannan shine abin da malai ka a nan. Ya ka abin da yake na ziyadatu athiqa, ya ka al-mahfuz da kuma ashad, na uku ya ka al-ma'ruf da kuma al-munkar. Ana fahimta ko? Za mu takaita a nan. Allah subhanahu ta'ala ya kai mu gobe ƙarfe 9 ne ko? Gobe ƙarfe 9 sai mu yau wa'azi ne bayan magrib ko? In Allah ya kai mu gobe.
Nawa ne gobe?
To 9 ne insha Allah ta'ala gobe sai mu tashi baiti na 36. Na so a ce dai mun kai 50 to amma dai kaddara Allahu ma sha'a fa'al. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An juma kamar yadda sanarwa ya gabata, za a gabatar da wa'azi ne kamar yadda muka saba sauraro kullun da kullun. To wa'azi za a yi an juma insha Allah bayan sallar magriba, kuma da an yi sallah za a fara kamar yadda aka saba, ba mugun dadewa za a yi ba, saboda mata su ma su samu daman halarta. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kaiwa kuma ya ba mu ikon halarta. Kuma ina ba ƴan uwana ɗalibai shawara mu je mu ɗan yi bitan abin da aka yi yau kafin mu ɗaura a na gobe. Allah madaukakin sarki ya buɗe mana wato ƙirzinan mu, ya ba mu ikon fahimtar abin da ake karantar da mu. Allah ya saka malam da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.